Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Malam, barkanmu da warhaka, da fatan an wuni lafiya, ina muku fatan alkhairi. Malam, ina buƙatar a ƙara mana haske. Aiki ne nake yi, malam. To amma me wanda nake wa aikin, malam, baya yin sallah. Baya yin sallah, malam, amma aikin shi bai hana ni sallah. Duk ranar Juma'a in na yi kiran shi kamar ana ruwa in ce ya zo ya kai ni masallaci, yana kai ni. In na gama sallah ya gare motar shi, in na gama sallah na hutu hallo ya ɗauke ni ya maido ni. Kuma dan na ji fatawoyi da dama na malamai suna zancen bai dace ba da ka zamna da fasiki wanda baya yin sallah. Eh, baya yin sallah gaskiya, malam, amma gaskiya aikin shi bai hana ni sallah. Lokacin aiki, lokacin sallah in yayi muna aiki kaman da shi, in bari in je in yi sallah baya mun magana. Ya ce min in je in yi sallah, in na gama na dawo ma ci gaba da aiki. Eh, ya halitta in ci gaba da mishi da aiki ko bai halitta ba? Amma yana hudda hakkina yana biya ni.
Assalamu ɗan uwa, taƙaice na ji bayanin wannan ɗan uwa. Da farko dai ka sani cewa musulunci bai hana mu'amala ba ta aikin da bai taimaka ma addinin kahuri. Mu'amala duk ta duniya, in dai wani saye sayarwa, wani kamar aiki ma ya biya ka, in dai bai alaka da taimakon addinin su, musulunci bai hana. Annabi sallallahu ya mu'amala da su hatta ta kasuwanci, hatta ta bashi tsakanin su. Da haka kenan kuma haka na magana shi wannan kahurin, uwar shi ma tana wani nasiha kamar nasiha kenan. Kaga in ka ci gaba zama shi a zama kana mai nasiha, iya da bai shiru tun har uwar shi tana cewa kamar nasiha kenan, babu wani matsala dan ka aiki da shi, aiki na bai taimaka wani addini, kuma ka ce ma har iya ta ci musulmi ne kenan. Wannan rashin sallar shi bai hana ka yi aiki ya saba shari'a ba da shi. Gaskiya magana, kurin ka yi aiki daidai haƙƙin na gaskiya, kuma ka yi kyakkyawan mu'amala da shi kurin. Assalamu alaikum.